Assalamu alaikum. Akwai wanda ya ce in taimaka yi ma ɗalibai bayani akan yadda ake tarawa da ɗebewa na number base kamar su base 2, base 3, base 4 da sauransu. Amma na ga yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci base 10 saboda shi ne nambobin da muke amfani da su yau da kullum. Menene base 10? Idan na ce 1, 2, 3, 4, 5, wayannan nambobin da muke mu'amala da su kullum, wayannan numbers duka suna base 10. So amma menene wannan counting in base? Shi wannan counting in base kamar counting ne na bundle. Misali, muna da kuɗi ko? Kowane kuɗi da kuka sani duniya, bundle ɗin shi ƙwara ɗari ɗari ne a ciki. So wannan shine bundle. Amma munan tunda muna maganan base 10, kowane bundle sai ya kasance 10 kacal yake ɗauka. Misali, muna da 'yan kara ga su nan zube da yawa, sai aka ce mu haɗa su. In base 10 ko, the highest number da muke samu shine tara. So abinda shi wannan bature ne yayi wanda ya ƙirƙiro number base, sai forming wasu baskets. Ya forming wasu baskets. Baskets da yawa, wannan units, wannan tens, wannan hundred da sauransu. Bari nuna muku abin da ya yi. Abin da shi wannan bawan Allah ya yi wajen counting. Saboda idan kana counting nambobin za su iya ma yawa. Sai ce okay, so bari ya kama tara su in bundle. Idan bundle ya cika, sai ya mayar da shi nan. Sai ya kasance wanda annan yana representing 10 daidai kwatankwacin wayanda suke nan. Bari in baku misali. Misali, muna da yi amfani da lemu. Ok, lemu ɗaya, biyu, uku. Ina ta tara su cikin wannan box ɗin. Huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara. Yanzu ina lemu tara. So tunda muna counting in base 10, yana cika 10. Kaga idan ka ci gaba da counting, wannan basket ɗin zai cika. So menene mutumin ya yi? Sai ya ce idan suka cika 10, sai mu ɗaure su, sai mu samu wani abu mu ɗaure su, sai mu kawo su nan. So bari let us muna da wani yar jaka a nan. Wannan jakan tana ɗauke da lemu 10. Duk lokacin da ka tara 10 nan, sai ka kwashe su, sai ka zuba su cikin jaka ɗaya. So yanzu kun ga babu komi kenan. To ai shi yasa idan muna da 10 haka muka rubuta ta. Wannan zero shine na yanzu saboda babu lemu ko ɗaya a nan. Ko ga ya zama zero. Amma yanzu wannan one yana nufin wani bundle ne na ɗaya. Akwai lemu ƙwara 10 a ciki amma cikin jikka ɗaya. Wannan ita ce jikkan ɗaya. Sai mu ci gaba. Sai ci gaba da tara kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara. Yana cika 10 sai sake samu irin wannan jikan, sai ya kwashe su, sai ya sake zuba su duka ciki. Suna nan a ciki guda 10 cikin kowane jika. Sun da ya kwashe su da nan, kun ga nan babu komi. Yanzu muna da jika guda biyu, kuma kowace jika tana ɗauke da lemu guda 10. Ba 20 ba kenan? Shi yasa wannan zero take nan. Amma da a ce yanzu zan ci gaba da ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai lemun sun ƙare gaba ɗaya. Kaga muna da goma goma nan guda biyu, sannan muna da ƙarin wasu guda huɗu wayanda ba su cika bundle ba, saboda sai sun cika 10 sannan za mu ce to sun cika bundle ɗaya. Kenan duka za mu samu 24 ko? Huɗu suna nan wayanda ba su cika 10 balle mu kawo su nan, amma nan muna da goma goma har guda biyu, 20 kenan, 24. Haka ake counting in base 10. Yanda muka yi counting haka a base 10, haka za mu yi counting a other bases kamar base 2, base 3. Idan da base 2 ne, da sun cika biyu sai ka kawo su nan, sai kasance babu ko ɗaya nan. Idan uku ne, kaga biyu za ka kawo nan a matsayin ɗaya, sai ka baro ɗaya can. Haka ake counting a base. So me yasa wannan yake aiki? Bari in nuna muku. Ba na son yi magana akan other bases sai kun fahimci menene base 10. Yanzu misali, muna da lambobi kamar 29 a tara da 33. Muna so mu tara su. Kun san da gefen dama muke fara tara. Nan shine units ɗinmu, kamar wannan akwatin kenan. Wannan tens. Amma kuma ban yi muku bayanin wannan akwatin ba. Kun ga muna tara wannan akwatunan wanda suke ɗauke da lemu goma goma. Akwati biyu muke da su nan. Da wannan akwatin sun kai guda 10, kuma za mu kwashe sai mu samu wata babban akwati da take ɗauke wannan akwatunan ƙanana guda 10, sai mu saka ta nan. Kamar a ce wannan ita ce akwatin, ita kuma tana ɗauke da wayannan gasu nan har guda 10. Haka ake yi. Wayannan in suka cika 10 su ma ire-iren su, sai mu saka su cikin wata babban akwati a Thousands ko unit, tens, hundred, thousands. Haka ake yi. So yanzu idan za ka tara wannan nambobin guda biyu, tara ga uku, nawa zai bamu? Zai bamu 12. Amma kun sai ba mu rubuta 12 saboda me? Muna counting ne a base 10. Da sun kai 10, to lallai dole mu sauke wasu. Goma, goma za ta tafi, amma biyu za ta tsaya. Menene? Saboda misali a ce muna da 12. Bari in ci gaba nan, kamar shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kusan ai 10 su suke ba da bundle ɗaya da muke kawo nan. So sai mu share 10 ɗin nan gaba ɗaya. Idan muka share 10 ɗin nan gaba ɗaya, sai mu kawo ta nan, sai mu saka ta a cikin wannan akwatin. Suna nan cike guda 10, amma nan zaman ɗaya muka kiran shi aiko, amma wannan suna nan guda biyu. Idan biyu za mu saka nan, sun kai guda 12. Amma na gaya muku cewa da sun kai 10, su ba mu rubuta su nan. Da bakin ɗaya zuwa tara kawai za mu iya rubuta nan. Da sun kai 10, sai mu kwashe, kamar adashi ne, da ta kwarya ta cika sai a kwashe a bayan wani. To da ya kai 10, dole mu mai da shi a nan. So amma har ya kai 12, kun ga an cire 10, saura biyu. Biyu kawai za ta iya tsaya tana jira ita ma sai ta cika 10 ta je. To wannan goman da muka ɗauke a nan muka kawo shi nan, matsayin ɗaya zai zo, just like kamar goma da nan kwashe nan na kawo, sai zama wani akwati ɗaya. So wannan ɗaya zai zo a nan. Su wa'annan kuma already ga su nan, su biyar ne, biyu a tara da uku biyar, amma akwai ɗayan da ya zo yanzu, sai su zama su shidda. Kun ga haka ake yi. So bari in ɗan baku clue game da base 2 ko base 3. Idan muna counting a base 3, nambobin da suke base 3 su kuma the highest number da suke ɗauka shine biyu, amma da ya cika uku dole kamar yadda shi ne. Kamar misali yanzu ina da lemu ɗaya, lemu biyu, duk za su iya zauna idan muna maganin base 3. Kun san wannan nan shine na ake rubuta base ɗin, amma idan base 10 ne ba a rubutawa. Amma in other bases ne dole sai ka rubuta shi domin a iya gane wani base kake magana. Don number da bata da base tare da ita, to wannan number base 10 take. So yanzu muna ƙirga, mun samu biyu ko, sai muka samu uku. Amma ku tuna muna magana base 3. Base 3 yana nufin bundle, kowane bundle uku kawai yake ɗauka. So yana cika uku sai mu share shi, sai mu mayar da shi nan cikin wani akwati babba, sai mu saka wayannan lemunan guda uku a ciki. Sai mu ci gaba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Oh, har na wuce ko nawa adadin da yake iya ɗauka. So ukun nan ko da yaushe da sun cika uku za ka mayar da su nan cikin wani akwati, sai kasance suna su uku a ciki, amma biyu sun rage. So ya za mu rubuta su? Misali a ce wannan number a base 3 ne. Kun ga muna da ɗaya, guda biyu, muna da guda biyu, sannan nan muna da wasu guda biyu kuma, 22 kenan wannan number. Amma na so ku san ko su nawa ne. Bari nuna muku ko su nawa ne, saboda ko san na akwai guda shida, na akwai guda biyu, nawa kenan? Guda takwas kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Su takwas ne, amma mi uku uku su suke ba da bundle ɗaya. Kun ga ɗaya, biyu, sannan da ragowar biyu ko kenan. Wayannan bundles ɗin guda biyu ta tare za su zama biyu, sannan wannan bundle ɗin zai zama biyu. Shi bai cika bundle ba wannan, amma da ya cika bundle, kamar misali a ce muna ɗaya nan, kenan zai dawo nan sai ya zama uku, can babu ko ɗaya, sai zama 30 kenan. Kenan idan su tara ne za su koma 30, but in base 3. Amma idan su shida ne za su zama 22, amma in base 3. Kun gane? So in kana counting, ya kasance abin da ya kamata ka fara fahimta shine base. Idan kana magana akan base 9, to duk lokacin da kake tara kake tara, suna cika tara, so za ka kwashe su gaba ɗaya ka kai su ɓare next level kenan a matsayin ɗaya. Can ba komai, zai koma zero. Ka ci gaba da counting, suna kai tara ka kwashe. Idan kana magana akan base 7, kana ƙirga kana ƙirga, suna kai bakwai sai ka kwashe su. Suna tsallakowa za su zama one bundle, saboda idan sun tsallako cikin akwati ɗaya za ka saka su. Nan kun ga muna da akwati guda biyu, kuma kowace akwati na ɗauke da uku, shi yasa muke da guda biyu. Su biyu ne, shi yasa nake da biyu. Amma akwai biyu na a unit. Wannan shine unit, wannan shine tens. Amma ina dai muku bayani akan base 10. Base 10 muke amfani da wannan nambobin ko other bases ba mu amfani da wayannan. So muna da 22 Idan ya kasance su shidda ne, a su takwas, idan su takwas ne zai kasance 22. Ba sani ba ko kun fahimta. Eh, akwai mai tambaya ya tambaya. Kusan bayani da Hausa akwai matuƙar wahala.